Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin cigaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi, kashi na 20. A ƙarshen kashi na 19 mun tsaya ne a inda Rumasa'u ta samu labarin cewa gwajin 'ya'yanta ya nuna 'ya'yan da za ta haifa dukansu sikila ne, inda hakan ya yi mummunan ɗaga mata hankali. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Rumasa'u ta ɓarke da kuka sosai, tausayin 'ya'yan cikinta kamar zai kekketa mata zuciya. Momi bata iya daurewa ba sai da ta shiga taya ta. Su kaɗai a ɗaki kamar su mutu da kuka, dukkansu ciwo ɗaya suke ji. Wato Momi na son ‘yarta Rumasa'u, tana jin tsananin tausayin halin da take ciki da kuma wanda 'ya'yanta da ke shirin zuwa duniya za su shiga. Rumasa'u na tausayin kanta, amma ga abin da ya fi shi, 'ya'yan da za ta haifa irin rayuwarta za su yi, rayuwa mai wahala irin wadda ko maƙiyinka ba masa fatanta ba. ‘Yan biyu zan haifa kuma duk sikila, Momi. Tausayinsu zai inda irin jinyar da nake za su yi. Momi, na yi nadamar haƙurina da biyayyata waɗanda suka sauƙaƙa min auren Yaya Yusha'u har muka ɗau wannan hakkin na haifan yara masu ciwo. Irin sambatun da Rumasa'u ta dinga yi kenan cikin zafin zuciya da rashin hayyaci. Kuka da raunin zuciya ya hana Momi kwaɓarta, sai da Allah ya kawo wata nurse ta shiga tsakaninsu da kalaman kwantar da hankali suka yi haƙuri da bai kai zuci ba. Can cikin zuciyar na ta saƙe-saƙe da warware-warware. Yusha'u ya samu mace mai shishshigi da daɗin murya. Ya sauya shi sosai, har da kansa ya dinga jin asarar rayuwar auren, kuma ya sara wa kansa wajen kafewa neman ƙari, ƙarin da ya zama sauyin alkhairi. Dole ya koyi tattali da kalaman kwantar da hankali da bayyana soyayya. Cikin sati bikinsu da aure suka zama kamar wasu Laila da Majnun a jin zuciyar Yusha'u kenan. Duk da cikin waɗannan sati biyun abubuwan mintsinin zuciya a kan Sumoli tuni sun fara bayyana, amma yana jin jarumtar sadaukar da son ransa ga soyayya wadda ta afko masa rana tsaka ba tare da ya zaci akwai ta a zuciyar 'yan maza irinsa ba. Abin mamaki, ya manta da komai da kowa, kai ko ban gajiya bai je ya wasu Alhaji ba. Wata safiyar Lahadi ya farko ya tarar da miss call ɗin Alhaji da kuma na Hajiya. Gabansa ya dinga faɗuwa da fargaba tare da zargin ƙila babu lafiya ko kuma kiransa ake yi a nuna masa iyakarsa a kan Rumasa'u. Wannan tunanin na biyu ya sanya shi ƙin bin kiran da watsar da fargaba ci gaba da sabgoginsa. Sun karya kumallo, kowa cikin kwalliya suna zaune ana hira, amma dai Yusha'u na ta sata hararar kwanukan da suka karya kumallo. Abin da ya riga ya saba ne a gidansu, ana gama cin abinci ake kwashe kwanuka a wanke. Rumasa'u ma tana kwatantawa yadda ko bata wanke a lokacin ba, musamman a lokacin sanyi saboda larurarta, takan kwashe ta adana su a kicin. Amma Sumoli da sauƙi. Da ya gaji da hararar kwanukan sai ya shirya yi mata jirwaye mai kama da wanka, inda ya kwashe kwanukan. Ya nufi kicin, yana fitowa tsakar gida sai ga almajirai biyu ya ci karo da su suna ta zabga sallama a tsakar gidan. Ya ɗan tara gira saboda takaicin ganin su, tunda ta taɓa yi masa magana za ta ɗauki almajirai biyu su dinga yi mata ‘yan aikace-aikace. Suna rawar jiki suka gaishe shi, yana azarɓaɓin tambayar su rai a ɓace, "Ku kuma fa?" Duk su biyun suka ɗebo in'ina, "Anti ce ta ɗauke mu aiki, ta ce kullum mu dinga zuwa muna yi mata shara da wanke-wanke." Ya ji wani mugun amai na neman taso masa. Ya kanne cikin ɓarin da kai dukkansu, ya shafa ciki yana nadamar abincin da ya ci a kwanakin da bai wuni a gida ba. Ƙila almajirai ne suka wanke kwanukan da ya ci abincin. "Kun fara zuwa wanke-wanken ne?" Ya tambaye su yana rarraba ido. Ɗaya a cikinsu ya amsa masa, "Eh, sati ɗaya kenan da farawa. Ai ta ce duk jin kamar ya duk inda ya kai ga haƙurƙurtar da zuciyarsa ta nuna soyayyar Sumoli sai ya gaza. Rai a matuƙar ɓace ya nuna musu ƙofar fita. "Don Allah a fita, ba na buƙatar sake ganin kowa a gidana." Yadda ya yi magana cikin fushi da tsawa ya sa babu wanda ya nemi ba'asi a cikinsu, suka juya sumsum suka fice. Shi kuma ya cire soyayyar ya rangwanta ɓacin ransa ya doshi falonsa. Tuni Sumayya na tsaye jikin taga tana jin su tana kuma kallon su. Haushin ta lalubo mai kuɗi ta aura wanda ya kamata a ce fand ma sai ya ajiye mai wanke mata, musamman idan ka haɗa da harabar ajiye motocin gidan ubansa ka kalla.
To amma a 'yan kwanakinta a gidan ta fara tsintar kamar ta gina ne bata shiga ba. Mijinta furar danƙo ne. Ta saki labule da sauri lokacin da ya doso falon, ta koma kujera ta kishingiɗa, sannan ta yi fuska tamkar bata ji ba kuma bata ga komai ba. Tana kallon yadda ya sauya yana 'yan numfarfashin son hura bala'i, amma ta basar da shi. In halin maza ne babu wanda ta uwar bata karanta mata ba, kuma duk hanyar shan lagarsu ta koya mata. Ba shi da niyyar ce mata cancel, ya ɗauki remote ya sauya gurin zama, sannan ya sauya tashar yana kallo ya sha mur. Kwatsam ta jefo masa wani batu mai cike da rainin hankali. Wani abu ne ya ɗaure min kai darling. Sama da sati 2 da aurenmu amma ban taɓa ganin wani ko wata ya zo gidan nan ka gabatar min da shi a matsayin ɗan uwanka ba. Duk sai tarkacen abokai da maƙota. Maganar ta doki ƙolin ƙarfin halinsa, amma duk da haka ya daure ya kalle ta fes ba tare da fuskarsa ta bayyana cewa ya kaɗu ba. Sumayya, ai ni kika aura ba dangina ba, saboda haka kar ki wani fita. Ta tare shi tana dariyar basarwa. Kai haba honey, ni har da su na aure ka wallahi. Ai abin alfahari ne a ce mutum ya auri ɗan dangi ba kamar wanda ya faɗo daga sama ba. Wani irin ruɗu ya dinga yi masa ƙara a kwanya, cike da tsoro da shakka yana kallon ta galala. Ya ji haushi, ya ji mamaki, amma duk ya rasa dalilinsu. Kafin ya samu abin cewa sai ga kiran waya daga Alhaji. Nan da nan ya ɗaga ko don shawarar da zuciyarsa take bashi na tuntunin. Saboda ma kar a fitar da gurbin raini ko kuma a ci amanar soyayya. Tun kafin ya dira sallama, Alhaji ya tare shi cikin hanzari da zafin rai. Ka ga malam, ba alfarma zan nema a wajenka ba. Rumasa'u ce babu lafiya tun jiya zuwa yanzu dai ta haihu. Muna son ganinka da gaggawa. Bai ko jira sharhin ya cika da farin cikin Rumasa'u ta haifa masa ɗa ko ‘ya, amma yana tsoron ta mutu yanzu babu makawa duk dangi sai sun masa sharrin shi ya kashe ta. A ruɗe ya dinga kiran wayar kallonsa cikin ƙaguwar jin abin da ya birkita shi haka. Ta dawo gabansa yana ta neman wayar Alhaji, ta zauna tana kallonsa fuskarta cike da damuwa. Ya gaji da neman wayar ya sauke huci tare da dafa kai hankali a tashe. Darling, me ya faru? Ta tambaye shi cikin raunin murya. Ya miƙe ba tare da ya dube ta ba. Ki shirya mu je gidanmu yanzu, in kika ga gidan ƙila ki san ɗan dangi kika aura ba wanda ya faɗo daga sama ba. Ta girgiza kai cikin dariya da maganar da zafi, Allah ya baka haƙuri darling. Ban san za ta ɓata maka rai ba. Ya ta ɗan buge shi a kafa, bari na shirya. Ya bi ta da kallo kawai cikin kasa cankar me ya kamata ya tunana a kanta. Ko da yake yaudarar kansa kawai yake, tuni ya tunana ɗin. Abin kuma da ya tuno shi ne yarinya ce Sumoli kuma wadda ko sakandare bata cika ba. Ita ce burinsa a matar aure, ya kuma dace ya aura, ga ta kyakkyawa ma. Amma abin da ya kasa ganewa wanda yake zato da a buɗewar idon 'yan boko ne yanzu ya fara shakkar kamar a ɗabi'a ne. Wato rashin jin kunyar miji da faɗa masa magana kai tsaye. Sumoli na iya kallon ƙwayar idonsa kai tsaye a kowane irin lokaci da faɗa masa kowaɗanne irin kalaman soyayya har ma na can ƙarshe wanda duk daɗewarsa da Rumasa'u ba ta taɓa iya buɗe ido ta. Amma 'yan boko aka sani da laƙabawa wani miji sunayen darling, dear, honey, sweetie da sauran irin waɗannan sunayen Sumoli ke ambatonsa da su tun ba yau ba, tun ma kafin aurensu, saboda haka ya cire su a layin halin 'yan boko ne. Don kawai abin na burge shi duk da ya kasa cankar dalilin burgewar. To amma tsayayyar da Sumoli ta yi masa ɗazu fa, ya fi zatonta ga mace da ta gama wayewa wadda ma ta ɗauki kanta daidai da mijin. Ita kuma wannan ɗabi'ar a ina Sumoli ta finciko ta? Bai san wannan na daɗi ba ne sai da Sumoli ta fito cikin shirin fitar. Fuska ta ci kwalliya kamar mai shirin fita gasar sarauniyar kyau. Ta ci matsatstsun riga da siket ɗin leshi, ga kuma yalolan mayafi da ta yafa. Ya yi garau yana kallon ta sai gashi ta fara taku tana juyi tana masa sho. Haba, ya ji kamar ya mutu don haushi.
Amma tun da darajar soyayya ta sa ya kanne, muryarsa a sarƙe ya ce, "Kayya Sumoli, ba dai da wannan shigar za ki gidanmu ba, dubi fa ma fuskarki yadda kika ci eyeshadow." Ta bi kanta da kallo sannan ta dire a kansa tana taunar cingom ɗinta cikin gwaninta. "Haba sweetie, to gidan naku masallaci ne da zaka ce ba za." Yawun bakinsa ya bushe, ya juya da ƙyar ya iya ƙaƙalo wanda ya juya a harshensa, ya samu fitar da furuci. Ba masallaci ba ne, haka zalika kuma ba mashaya ba ne. Fuska amma bata ce komai ba ta juya ta fice. Ba jimawa ta dawo sake da mayafi wanda kaɗan ya fi wanda ta zo da shi ɗazu. Babu yadda Yusha'u ya iya, dole ya wuce ɗakinsa ya zubo kuɗi a aljihu ya fito ya ɗauki makullin mota. Ta wuce ya bi ta a baya, bai iya daurewa ba sai da ya tanka mata. "Wai shin ina mayafan da na zuba miki a lefe?" Tun kafin ya dire ta amsa, "Haba, waɗannan mayafai sai ka ce wata matar liman? Ai washe garin ranar da aka kai su na mayar da su kasuwa na sauyo." Yusha'u kasa magana ya yi saboda tsabar fargaba da ya shiga. Sumoli ba ta shakkarsa, abin da ya ji zuciyarsa na karanta masa kenan. Ya tarar gidan babu kowa sai mai gadi, wanda ya ba su tabbacin ai duk suna asibiti. "An ce Rumasa'u ta sauka ko an samu 'yan biyu, Allah ya raya," in ji mai gadin. "'Yan biyu?" Yusha'u ya tambaya cikin wani farin ciki kamar ya kashe shi. Shi ne da 'ya'ya har biyu a lokaci guda, kai alhamdulillahi. Sumoli ma ta bi rukuninsa wajen nuna farin. Ya shige mota yana tambayar mai gadi a wanne asibitin suke. Ai tana Yusha'u ya yi garau da jin wai tuntuni Rumasa'u na asibiti. Tabɗijan, ya kwafsa fa. Sai ya samu kansa da mugun jin kunyar cewa Buba bai san Rumasa'u tana asibiti ba, ya shiga dira. Sannan ya ƙare da cewa asibitin Nasarawa ko? Buba ya amsa da sauri, "Anya ba Nasarawa ba ne, wannan na gyaɗi-gyaɗin ne." Sai da Yusha'u ya ji kayan cikinsa sun hargitsa da ya ji asibitin da aka kai Rumasa'u aka kwantar tsawon wasu kwanaki. Lallai zai ji a jikinsa ta fannin aljihu yadda Alhaji ke jin ƙwarin kai. Har suka isa asibitin ba shi da sukuni sakamakon abubuwan nan biyu, wato fargabar an kwantar da Rumasa'u wasu satuka bai je duba ta ba, da kuma fargabar rasitan da Alhaji zai miƙo masa ya ce sai ya biya. Ga aljihunsa ya yi mugun girgiza saboda hidimar biki da ya sha babu mataimaki. Kasuwa babu ciniki, bugu da ƙari Alhaji ne ke ba shi kaya kwasha-kwasha tun da ya sakar masa Rumasa'u ya maƙe masa hannu. Satin da ya wuce ma hana shi bashi ya yi wai sai ya bayar da kuɗi kamar sauran kwastomominsa na nesa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gano ɗakin da Rumasa'u ke kwance, sai dai likitanta ya hana kowa ganinta a ce, amma ya tarar da 'yan uwa sosai a falon duk sun yi jigun-jigun. Da Yusha'u ya zagaye su da ido sai da ya ji fitsari na neman kubuce masa. Domin in ka cire su Hafsa, gaba ɗaya manyan surukansa ne a wato waɗanda yake matuƙar kunyar haɗa ido da su saboda rashin kyautatawar da suke jin ya yi musu, mahaifansa biyu da sai kuma wanda bai ji daɗin ganin yadda ƙafafuwansa da muryarsa suka sarƙe, haka na Sumoli suka sarƙe saboda kwarjinin da mutanen suka yi mata tare da jin raunin karɓar ko in kula ɗin da aka yi musu. Haka dai suka haɗiye aka gaggaisa, kowa ya ja bakinsa ya tsuke idan aka cire Gwaggo da ta yi masa barka da zuwa, sai kuma Momin Rumasa'u da ta yi wa Sumoli fatan alkhairi tare da bayar da haƙurin rashin halarta.
Ɗakin ya koma tsit kamar mutuwa. Ƙirjin Yusha'u sai dukan uku-uku yake saboda rashin sanin takamaiman halin da Rumasa'u ke ciki, da har suka fara kafa mata dabar zaman makoki. Sannan yana son tambayar halin da yaran ke ciki, me ma aka samu, ya rasa wanda zai dosa ya tambaya. Dole haka ya bi Yarima a ya zaro carbi ya hau ja, amma zaman nan cike da fargaba har ga Allah ya gundure shi. Tsawon awa ɗaya Allah ya taimake shi lokacin sallah ya ƙarato, shi da sauran mazan suka tashi. Bayan an idar kuma ya surare ya bar su a masallacin ya dawo ɗakin don sauke tambayoyinsa a kan matan da baya shakka. Ya samu wasu sun idar da sallar, wasu kuma yanzu suke yi.
Sumoli ta yo alwala ta yi zaune cike da fargabar wanda za ta tambaya ya ba ta hijabi. Kin yi sallar ne? Bakinsa na rawa ya tambaye bayan duk sun idar da sallar. Ita tana rakuɓe, ita ma tata muryar na rawa, hijabi nake jira su ara min. Momin Rumasa'u ce ta miƙa mata wani. Yayin da karab Hafsat da tuntuni take aika mata saƙon harara ta ce, "Ni fa farkon shigowarki ma na zaci budurwa ce ke, wallahi sam baki kama da matar aure ba. Kin fiye shishshigi Hafsat, kowa ai da yadda ya zaɓa wa kansa rayuwa." Yusha'u da Sumoli duk suka yi tiris. Yusha'u ya ƙara ƙulewa da haushin Hafsa wanda yake ganin tana. Amma wannan bai sa Hafsat ta yi shiru ba, sai da ta ƙara muskutawa tana satar hararar Yusha'un ta ce, "To Hajiya, ai gara a faɗa wa mutum gaskiya a kan a zage shi a bayan idonsa." Yusha'u dai bai tanka ba kuma bai samu damar tambayar ba sai ga Alhaji ya shigo falon. Maza ka je ka biya su abinsu. Yusha'u ya yi tiris bayan ya tarar da kuɗaɗen sama da 50,000. Ya ɗago ya dubi Alhaji baki na rawa, Alhaji ai yau Lahadi babu bankuna. Tun ma kafin ya rufe baki Alhaji ya taso, ba ka ajiye komai a gida? To yanzu yaya kake so a yi? Sumsum ya tashi ya fice daga ɗakin. Goggo ta yunƙura ta ce, tsaya ka ci abinci. Alhaji ya tare ta, bar shi, mu nan yaushe rabonmu da cin abincin? Yusha'u ma bai yi niyyar tsayawa ba don ya san an shirya tsinka shi ne kawai. Nan ya bar Sumoli ya nutsa neman kuɗi. Don a gida ko cikakkiyar 20,000 ba shi da su. Bai samu kansa ba sai bayan sallar isha'i ya koma asibitin cike da fargaba. Bai tarar da kowa ba a cikin yaran sai Hafsat sai kuma Momi da Alhaji. Ko zama bai yi ba Alhaji ya ka biya su dai in ce ko? A ƙule ya kaɗa kai sannan ya sunkuyar. Alhaji bai damu da gizagonsa ba ya sake turo masa wani abin haushi. Kuma sai na ga ka dawo mana hannu na dukan cinya. Kana nufin haka yaran za su zauna babu ko rigar sawa? Yusha'u ya ɗaga kai ya dubi Alhaji da kyau, saboda yadda maganarsa ta yi masa ciwo, amma iyakarsa kenan jin ciwon babu ikon nunawa a fuska. Ya sake yin ƙasa da kai a ladabce ya ce, ai ban ma san abin da aka samu ba. Alhaji ya yi saurin tare shi cikin zafin rai, kuma ba ka son ka sani ba? Ƙila don amma kowa ya yi shiru sai can jimawa Momi ta ce, Alhaji ka nemo masa alfarmar likita mana ya shiga ya gansu. Ita ma ya tare ta, ya ce miki yana son ganin su? Da sauri Yusha'u ya kwaso kare kai a raunane, don kar na cika damun ku ne Alhaji, amma tuntuni na damu na san halin da suke ciki. Alhaji ya juya kai ya yi tsaki kawai. Momi kuma ba ta yi magana ba ta tashi ta fita zuwa wajen likita. Ba jimawa ta dawo ta dubi Yusha'u cikin kulawa ta ce ka shiga. Hafsat ta miƙe da sauri, ni fa Momi, ki bari ya fito, kar ku je ku yi wa mutane hayaniya, in ji Alhaji. Jikin Yusha'u a sanyaye ya tura ƙofar ɗakin ya shiga, tamkar wanda ya naɗe ƙafar wando zai faɗa wata duniyar. Da shigarsa ya fara rarraba idanunsa cike da son ya ga komai na cikin ɗakin cikin ƙalilan ɗin sakanni. Rumasa'u na kwance magashiyan a gado tana karɓar ƙarin jini, a gefe ga jarirai biyu bisa ƙananan gadaje naɗe cikin lallausan farin bargo. Daga wani ɓarin kuma ga nurse ɗin da ke kula da su zaune kan kujera tana chatting a waya tare da fifita da mafifici, kasancewar ɗakin babu halin kunna fanka. Tana ganin Yusha'u ta ajiye wayar ta taso da sauri tana masa maraba, murya ƙasa-ƙasa da alamar ba a son damun mara lafiyar. Ya amsa cikin rashin hayyaci sannan ta jagorance shi gaban gadajen yaran ta ɗauko masa na farko. Ya karɓa yana lallaɓawa tamkar ya ɗauki ƙwai, mace ce ko namiji? Ya tambaya murya ƙasa-ƙasa bayan ya gama juya jariri tare da kallon fuskarsa ɗan firit da shi kamar an fato a hanci. Fuskarsa ba ta da maraba da ta mahaifiyarsa, sai dai da kallonsa an san ba shi da ƙoshin lafiya domin ya cika fari, sannan ga jijiyoyin kansa sun fito raɗa-raɗa sun yi kore. Namijin ne, ga macen nan, nurse ɗin ta amsa masa. Ya jima yana kallon yaron wanda ke fitar da numfashi ɗaiɗai. Yusha'u ya rasa abin da yake ji game da shi, amma dai ya san zuciyarsa ba ta yi masa daɗin yadda ya ga yaron ba. Ya miƙa wa nurse ɗin ta mayar da shi ta ɗauko masa.
Ya karɓa da ɗan ƙwarin gwiwa ganin ta ɗan fi namijin kumari. Sannan kuma wancan alamun cutar babu yawa kamar na Yusha'u ya ce ta ɗauko masa namijin. Ya haɗa su ya nemi guri musamman ya zauna yana faman kallon su, ƙirjinsa na haifar masa da wasu irin dubbannan ƙaunarsu. Can ya ji Rumasa'u na magana ƙasa-ƙasa, da sauri ya dubi nurse ɗin. Ya ce, "Kin ji tana magana." Ta juya kai a tausaye ta ce, cikin nannauyan barci. Ya sauke kai a hankali ya ci gaba da kallon yaran, amma hankalinsa na kan Rumasa'u da sambatunta. Sai da ya kuma ɗagowa ya tambayi nurse ɗin, kamar fa ana iya gane abin da take cewa. Haka ne, ka ƙarasa kusa da ita za ka iya ji. Ya miƙa mata yaran ta mayar da su makwancinsu. Shi kuma ya isa gaban Rumasa'u farat ɗaya kuma ya ji abin da take cewa. Ku yi haƙuri, ban so haka ba, ban shirya haka ba, don Allah ku yafe min. A razane ya juyo ya dubi nurse ɗin ya ce, me ya faru, da wa take yi? Sai da nurse ɗin ta ɗauke ƙwalla sannan ta nuna yaran, da yaranta take, tana cikin tsananin tausayi da nadamar ta haife su sikilas. Amma ba abin mamaki ba ne, kasancewarta sikila ita kaɗai ta san azabar da ake sha, saboda haka dole ta fi kowa tausaya musu. A razane Yusha'u ya bar gadonta ya koma na yaran ya hau kallon su. Ya ɗaga kai a gigice ya dubi nurse ɗin. Sun ɗauki sikilan kenan? Nurse ta yi saroro tana kallon sa sai da ƙyar ta iya amsawa. Ai ba ɗauka ake ba, uwa da uba ke tarayya su haifi sikila. Ita kaɗai ba za ta iya haihuwar sikila ba. Sai dai idan mijinta ma na da irin wannan nau'in jinin. A sakarce ya tare ta. Gaskiya ni lafiya. Nurse ta ƙara yin turus tana ƙare masa kallo. Tana lissafin daga ƙauyen da ya fito. Da ƙyar ta daure ta tambaye shi, au kai ne mijinta? Ya kaɗa kai. Amma dai kafin aurenku ba ku ziyarci mashawartan sikila ba. Ƙila ma ba ku yi gwajin genotype ba. Kuma bayan auren ma ba ka shiga lamarin asibitinta sosai ba. Kunya ta hana Yusha'u amsawa yana mai fargabar kar Allah ya jefo wani cikin danginsa ya ji haukar wannan matar. Don su ma haka suke da girmama asibiti. Tamkar a can aka buso wa Rumasa'u. Da wannan maganar nurse ɗin ta kashe masa gwiwa ya yi mata sallama ya fice zuwa falo. A can kuma Alhaji ya tare shi da wata baƙar maganar. Ka ganka da sikila har kala biyu ko? Allah kenan. Sai mu gani in haƙa rami za ka yi ka binne su ko kuma su ma za ka ce shagwaɓacce. Yusha'u bai ko iya tankawa ba, zuciyarsa a cakuɗe ya yi musu sallama bayan ya tambayi ina Sumoli aka ce ta bi su Hajiya gida. Don takaici ko gidan bai shiga ba ya kira ta a waya ta fito suka tafi. A hanya ne ma ya dinga samun ƙarin haske a gurinta. Ya ji tun washegarin ranar da ya saki Rumasa'u take kwance a asibiti. Ya ji cewa ta sha wuya lokacin haihuwarta, sannan bayan haihuwarta ta samu ƙarancin jini kuma ga jininta ya hau babu halin a yi mata ƙarin jini har sai ya sauka. Ya ji cewar har kukan mutuwarta an fasa sai daga baya aka fahimci da ranta. Likitoci suka yi ƙoƙarin shawo kan matsalar da har jininta ya koma daidai aka hau yi mata ƙari. Kuma ta fara dawowa hayyacinta. A wajenta ya ji duk yaran ba su da ƙoshin lafiya, musamman namijin wanda aka haifa da jaundice a jininsa da yawa har ake tunanin ƙila in ba sa'a ba sai an yi masa juyin jini da sauran wasu labaran.
Duk labaran nan sun yi gayar ɗaga masa hankali don suna nufin abubuwa uku a tare da shi. Su ne dalilin da dangi za su ƙara tsanarsa, wahalar aljihu da tashin hankalin wuyar da 'ya'yansa za su ci ko kuma suke kan ci. Don haka ya yi ɗib ya kasa walwala. Amma suna gab da wuce wani sito sai ga Sumoli ta ƙara masa wani tashin hankalin. Honey, mu biya sito ɗin. Ya waigo da shakka ya dube ta. Sumayya, wane irin kayan abinci? Ta dube shi da kyau fuskarta a sake. Haba sweetie, kayan abincin har kala nawa ne? Ya ji kamar zai mangare ta saboda takaici, amma da yake an ce amarya ba ta laifi ko ta kashe ɗan masu gida, sai ya matse ya haɗiye da ƙyar. Iri-iri ne mana, kamar dangin karin kumallo. Ai ko ta kuma amsa masa kai tsaye. Ya yi shiru yana kallonta cikin nazari, da ƙyar ya iya kalato yawu a maƙogwaronsa ya juya. Buhun shinkafa ɗaya, katan ɗin taliya biyu, indomi, katan ɗin madara, galan ɗin mai uku fari da ja, ɗaurin doya da sauransu da sauransu. Wai duk cikin sati 2 ba su kai uku ba, duk mun haɗiye su a cikinmu?
Kai, abin kamar a mafarki fa. Fuskar Sumoli ta ɗan sauya zuwa tsoro-tsoro. Amma ta kawar da kai ta basar. Ka san dai ba a raba gidan amarya da baƙi. Ko taron idi ne suke zuwa, me ya haɗa su da kayan ti ko sabulun wanka? Ta yi shiru na tsawon lokaci sannan ta ɗago fuskarta a tsiwace, amma muryarta a sanyaye. Ka ga, Allah ya baka haƙuri, ban san abin da kake nufi da ni ba. Sai ya rasa abin ce mata bayan ya ji wani mugun takaici da bai taɓa tsammanin ya baibaye masa zuciyarsa. Suna ƙarasowa wani kanti ya shiga ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Ki jira ni na fito don babu kuɗi sosai." Ta bi shi da kallo kawai. Ya shiga ya ɗauko ƙaramin buhun shinkafa 25 kg, garwar toki ɗaya, sukari rabin kwano, ƙwayoyin sabulu uku. Yana kallon taliyar da take mugun so, musamman idan ta watsa mata kifin gwangwani. Ya wuce bai siya ba, kuma bai sai kifin gwangwanin ba, ya ɗauki kwalin kuskus. Da ya fahimci sai biredi ƙwaya ɗaya jal. Ashe Sumoli ta shaƙa da safe karin kumallon safe sai ta tafasa ruwan zafi kawai, ko kayan ƙamshi babu. Ta juye a filas ta tare da tilan biredin da ya siyo. Sukarin ma haka ta dire masa shi a leda, sannan ta gayyato shi karin kumallo tana satar kallonsa don ta ga yadda zai yi. Amma dai Yusha'u ko ya karɓi saƙon dai ya shanye, ya zauna ya kwance leda ya ɗibi sukarin ya juye fiye da rabin madarar, sannan ya ja biredi ya fara cin abinsa hankali kwance. Takaici ya yi mugun shaƙe Sumoli, ta zuba tagumi tana hararar kayan abincin har sai da ya kusan kammalawa sannan ya dube ta. Wai ba kya jin yunwa ne? Zuciyarta a wuya ta ce, "Idan ina jin yunwa sai in ci cikar ka mutu?" Ya ware ido da nan kuwa dariya ce ta shaƙe shi. Cikar ka mutu fa kika ce, ba ke kika girka da kanki ba? Ta kuma tare shi a ƙufule, yo dafa ruwan zafi kawai honey. Haba, sai ka ce wasu mayunwata, ti da gayan biredi? Ko ya ji haushi da mamaki to ya haɗiye su. Yana ci gaba da dariyarsa ya ce, "Babu kyau dai fariya, wani kamar haka yake nema bai samu ba." Nan ma takaici ya hana ta magana, ta yi galala kawai tana bin sa da kallo. Ya miƙe yana ciro, "Kin gan ni nan? Baƙon sauƙi ne, duk abincin da na samu in dai yana maganin yunwa kuma mutane na ci, zan ci abina sumul. Ke ma ya kamata ki shiga hankalinki domin rayuwa zaƙi ce da maɗaci." Ba ta tanka ba illa ta bi kuɗin hannunsa da kallo sannan ta sauke ganinta a kan ɗan guntun biredin da ya rage mata. Ya nuna mata kuɗin ₦300. "Ki bayar a siyo miki tumatir da magi tunda kin ce babu, zan aiko da nama a yi farfesu." Ta dinga juya kuɗin kamar ta watsa.